Allahumma ghafir li aslafina, Allah kai gafara ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, wa afratina, da kuma jariranmu da suka gabata, wa man sabaqana bil iman, da waɗanda suka gabace mu da imani. To in yayi wannan addu'a ga ɗan da yake jariri da ya rasu ko ɓari, fa hasanun, yayi kyau. Ko kuma ya ce,
اللهم اجعله لنا فرطا وسلفا وأجرا.
Ko ya ce, Allahumma ij'alhu lana faratan, Allah ka sanya shi ya zamo lada abin gabatarwa, wa salafan, da ko magabacin lada, wa ajaran, ka sa ya zama cikakken lada ga iyayensa. Du'a'ut ta'ziyya, addu'ar da za ka yi wa mutum idan an masa rasuwa, sai ka ce masa,
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب.
Idan an wa mutum rasuwa, ka zo za ka yi masa gaisuwa, sai ka ce masa, Inna lillahi ma akhaza, lalle abin da Allah ya karɓa dama nasa ne, walahu ma a'ata, abin da Allah ya bayar dama nasa ne, wa kullu shay'in indahu, komai a wajen Allah, bi ajalin musamma, yana da lokaci iyakantacce, faltasbir, don haka ka yi haƙuri, wal tahtasib, ka nemi lada a wajen Allah. Wa in ƙala, in kuma ya ce masa,
أعظم الله أجرك وأحسن عزاءك وغفر لميتك.
Idan ya ce masa a azamallahu ajarak, Allah ya girmama ladanka, wa ahsana aza'ak, Allah ya kyautata ta'aziyarka, wa gafara limayyitik, Allah ya gafara ga wannan ɗan uwa naka wanda ya rasu, fa hasanun, in yi haka ya kyautata. Addu'a inda idkhalil mayyitil qabr, addu'an da za a yi a lokacin da za a shigar da matacce a cikin kabari, sai a ce,
بسم الله وعلى سنة رسول الله.
Lokacin da za a zira mutum a cikin kabari, sai a yi wannan addu'a, a ce, Bismillah wa ala sunnati Rasulillah, da sunan Allah za a shigar da shi cikin kabari kuma a kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Addu'a ba'da dafnil mayyit, addu'an da za a yi lokacin da za a binne wanda aka ɗauki ransa. Addu'a ba'da dafnil mayyiti, addu'an da za a yi bayan an binne matacce, sai a ce,
اللهم اغفر له، اللهم ثبته.
Bayan an binne matacce, sai a yi masa addu'a a ce, Allahumma ghfir lah, Allah kai masa gafara, Allahumma thabbithu, Allah ka tabbatar da shi in an masa tambaya ya iya ba da amsa. Du'a'u ziyaratul qubur, addu'an da mutum zai yi lokacin da ya kai ziyara makabarta. Dama ziyara makabarta akan kai ta ne saboda abu uku, don ka ga ‘yan uwanka da suka rasu, ka tuna kai ma kana kan hanya, don kai musu kyakkyawan addu'a Allah ya musu gafara, don kuma ka raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama na addu'an shiga. In za ka yi addu'an shiga makabarta sai ka ce,
السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين أسأل الله لنا ولكم العافية.
Idan mutum ya zo shiga makabarta sai ya ce, Assalamu alaikum ahlad diyar, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku ma'abota wannan gida na makabarta, minal mu'minina wal muslimin, daga muminai da kuma musulmi, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, in Allah ya so mu ma masu biyowa ne a bayanku, wa yarhamullahu almustaqdimina minna, Allah ya ji kan waɗanda suka gabata daga cikinmu, Wal musta'akhirin, da waɗanda za su biyo baya. As'alullaha lana wa lakumul afiyata, muna roƙon kariyar Allah da kiyayewarsa gare mu da kuma gare ku. Du'a'ur rih, addu'an da mutum zai in ya ga guguwa ta taso, sai ya ce,
اللهم إني أسألك خيرها وأعوذ بك من شرها.
Ce ya Allah, inni as'aluka, ina roƙonka, khairaha, alherin da wannan iska take ɗauke da shi, wa bika min sharriha, Allah ka kare mu daga sharrin da wannan iska take ɗauke da shi, ko kuma ya ce,
اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به.
Ice Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ina roƙonka alherin wannan iska, wa khaira ma fiha, da kuma alherin da ke cikin wannan iska, wa khaira ma ursilat bihi, da kuma alherin abin da aka aiko ta da shi, wa bika min sharriha, Allah ina neman ka tsare mu daga sharrin wannan iska da wannan guguwa, wa sharri ma fiha, da sharrin abin da ke cikinta, wa sharri ma ursilat bihi, da kuma sharrin abin da aka aiko ta da shi. Du'a'ur ra'adi, addu'an da za a yi idan an ji aradu ko kwaran kwatsa ta faru, sai mutum ya ce,
سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.
In mutum ya ji rugugin ƙara na kwaran kwatsa ko na aradu, sai ya ce, Subhanallazi, yabo tsarki ya tabbata ga Allah, allazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, wanda tsawa take yin tasbihi da haɗe da masa godiya, wal mala'ikatu min khifatihi, da ko mala'iku suna razana saboda ganin girman Allah. Min adiyatil istisqa, daga cikin addu'o'in da ake dan a nemi shan ruwa, idan ruwan sama ya ɗauke ko ruwan sama, akan yi sallah a haɗa da addu'a, ko kuma a yi addu'a kawai domin neman samun ruwa daga wajen Allah. Daga cikin addu'o'in ana cewa,
اللهم أسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل.
Ce Allahumma ya Allah askina, Allah ka shayar da mu gaithan ruwan sama, mugithan mai kau da fari, mari'an mai daɗin sha, mari'an mani'imci, nafi'an mai amfani ga jama'a, gaira darrin ba mai cutarwa ba, ajilan Allah ka turo mana shi da gaggawa, gaira ajilin ba abin jinkirtawa ba, ko kuma ya ce,
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.
Ce Allahumma aghithna, Allah ka agaje mu da ruwa, Allahumma aghithna, Allah ka agaje mu da ruwa, Allahumma aghithna, Allah ka agaje mu kai mana ruwan sama, ko kuma ya ce,
اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلادك الميت. اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت.
Ce Allahumma sqi ibadaka, ya Allah ka shayar da bayinka ruwan sama, wa baha'imaka, Allah ka shayar da dabbobinka ruwan sama, wanshur rahmataka, Allah ka yaɗa rahamarka akan bayinka, wa ahyi baladakal mayyita, Allah ka raya ƙasarka da ta mutu da fari. Addu'a izara al-matar, addu'an da mutum zai yi in ya ga ruwan sama ya fara sakkowa, sai ya ce,
اللهم صيبا نافعا.
Ice Allahumma sayyiban nafi'an, Allah ka sa wannan ruwa ya zama mai kwararowa da yawa kuma ya zama mai amfani ga jama'a. Azzikiru ba'da nuzulil matari, addu'an da za a yi bayan an gama ɗauke ruwan sama, sai a ce,
مطرنا بفضل الله ورحمته.
A ce an yi mana ruwa da falalan Allah da Rahman Allah, an yi mana ruwa da fadalan Allah da Rahman Allah. Min adiyatul istisha'i, addu'an da ake domin neman a ɗauke ruwa in yayi yawa ya fara halakar da jama'a, sai a yi wannan addu'a a ce,
اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب، اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر.
Sai a ce Allahumma hawalaina, Allah a yi ruwan nan a gefunanmu, la alaina, ba a kanmu ba, Allahumma alal akami wazzirabi, ya Allah a yi wannan ruwa a kan duwatsu da kuma tsololuwan dutse, wa butunil audiyati, Allah a yi wannan ruwa a cikin kwarurruka, wa manabiti shajari, da kuma inda bishiyoyi suke fitowa. Du'a ru'yatil hilal, addu'ar da za a yi lokacin da aka ga jaririn wata ya fito, sai a ce,
الله أكبر، اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب ربنا وترضى، ربنا وربك الله.
Wannan ce addu'ar da ake lokacin da aka ga jaririn wata, sai a ce Allahu Akbar, Allah shi ne mafi girma, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, Allah ka fito mana da wannan wata a cikin aminci da imani, wassalamatu wal islam, da kuma aminci da musulunci, wattawfiqi lima tuhibbu, da kuma gamdakatar zuwa ga abin da kake so rabbana ya mahaliccinmu, wa tarada, zuwa ga abin da ka yadda da shi, rabbuna wa rabbuka Allah, mahaliccinmu mahaliccinka ya kai wannan wata shine Allah. Addu'a inda iftaris sa'im, addu'ar da mutum zai yi lokacin da ya kai azumi zai yi buɗe baki, sai ya ce,
ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله.
In mutum ya zo buɗe baki sai ya wannan addu'a bayan ya yi buɗe baki, ya ce zahaba zama'u, ƙishirwa ta tafi, wabtallatul uruqu, jijiyoyi sun damsasa da ruwa, wa thabatal ajru insha Allah, lada kuma ya tabbata in Allah ya so. Ko kuma ya ce,
اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي.
Ya ce Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in, da rahaman nan taka da ta yalwaci dukkan komai, an taghfira li, Allah kai min gafara. Addu'a qabla ta'am, addu'ar da mutum zai yi lokacin da zai fara cin abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗayanku zai ci abinci, falyaqul, a farkon abincin sai ya ce,
بسم الله.
Fa in nasiya, idan ya manta bai ce bismillahi ba, fi awwalihi, a farko, falyaqul, sai ya ce a ƙarshen abincin.
بسم الله في أوله وآخره.
Sai ya ce da sunan Allah tun daga farkon cin abincin na ha'i zuwa ƙarshensa. Man at'amahu Allahu ta'ama, duk wanda Allah ya ciyar da shi abinci, falyaqul, yayi addu'a bayan ya gama cin abincin ya ce,
اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه.
Ya ce, Ya Allah, kai mana albarka fihi a cikin wannan abinci, wa at'imna khairan minhu, kuma ka ciyar da mu abin da ya fi wannan abinci alheri a gaba. Wa man saqahu Allahu labanan, wanda Allah ta'ala ya shayar da shi madara, falyaqul, in ya sha madara a ƙarshe sai ya ce,
اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه.
Ce Allah ka sa mana albarka a cikin madaran nan da muka sha, kuma ka ƙaro mana daga wannan madara. Addu'a indal faraghi min at-ta'am, addu'an da mutum zai bayan ya ƙara cin abinci, sai ya ce,
الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, allazi at'amani hadha, wanda ya ciyar da ni wannan abinci, wa razaqanihi, kuma ya azurta ni wannan abinci, min ghairi haulin minni wala quwwatin, ba tare da wata dabara daga gare ni ba, ko ba tare da wani ƙarfi ba, ko kuma ya ce,
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا.
Sai ya ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, yabo mai yawa, mai tsafta mai albarka a cikinsa, gaira makfiyin, ba masu wadatuwa ga barin Allah ba, wala muwadda'in, ba masu ban kwana da Allah ba, wala mustaganan anhu rabbana, muko ba masu wadatuwa ne ga barin rahamar Allah ba, rabbana wanda shine mahaliccinmu.